Shugabannin jam'iyyar PDP na ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, iyayenmu mata, 'yan midiya na wannan jam'iyya tamu ta PDP da 'yan ƙungiyoyin gidan Abdulmajid Mai Yaƙi, muna wa kowa barka da zuwa. Yadda aka zo lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya. A makasudin wannan taro shine mun zo ne domin ɗaurin auren ɗiyarmu, 'yarmu, 'yar gidan coordinator na Abdulmajid Mai Yaƙi, ƙaramar hukumar Kiru. Sannan mun zo domin buɗe ofishin jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kiru, wanda mai girma mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na Kano ta Kudu zai gabatar da buɗe wannan ofis yau insha Allah. Da haka kuma akwai 'yan jam'iyyar APC mai tsiya-tsiya wanda suka aje wannan tarkacen tsintsiyar suka zo suka karɓi shahadar jam'iyyar PDP. Yau insha Allahu mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na Kano ta Kudu zai karɓe su da hannunsa. PDP! PDP! PDP!
Sunana Abdullahi Dogo a mazaɓar Wak a ƙaramar hukumar Bebeji. A da muna tare da waccan jam'iyya wadda take gasa mana gyaɗa a hannu. Ma'ana jam'iyyar Buhari, domin mu dama guguwar Buhari ce ta ɗebe mu muka tafi, domin ni a PDP ba bako bane ba, da ni aka kafa ta. To amma kuma da wannan guguwa ta taso, kamar yadda na faɗa ɗazu, ta ɗebe mu ta kai mu cikin gulbi, to an miƙa mana takobi mun kamo, kuma yanzu na faɗa na kuma faɗa, mai shafa mana magani muke nema, kuma in Allah ya yarda insha Allah za mu samu. Farko dai ne mata fatan alheri da dukkanin jama'ar da suke ciki wanda muka tarar da kuma mu da muka taho muka samu wannan jam'iyya. Ina yi mata fatan alheri, Ubangiji Allah ya sa tun daga kansila har zuwa shugaban ƙasa, ina yi mata fatan alheri, Allah ya sanya mu samu canji na alheri.
Sunana Ummi, matsayina ina women leader a da a tafiyan ACN. Muka dawo tafiyan APC kuma na zama shugaban dattawa a tafiyar. Wallahi alhamdulillah, komai an ce ra'ayi ne. Domin komai da ka gani, abin da kake so shi za ka tafi ciki. Tunda ita siyasa sai wanda ka zaɓa.
Godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana. Kuma tabbas wannan rana mun ji daɗin wannan taro da aka yi. Kuma wannan bawan Allah ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma mai hidimta jam'iyyar PDP ne. Domin idan aka duba ofis ne wanda yake harka da shi tashi ta magana kamfen nashi. To amma yau gaba ɗaya ce ya tattara ya ba jam'iyyar PDP don gudanar da ayyukan jam'iyya. A to ai ita jam'iyyar PDP a kullum kwanan duniya ai dawa cikin ta ma ake. Kuma yanzu mutanen ma da suka da idan kika duba ai ga su nan fal, wannan ma muka iya cewa su zo akalla su 120 ne ga su nan. Kuma sun zo wannan wuri ga mun karɓe su. To ai ta inda za su taimaka jam'iyyar PDP, yawancin su dama duk 'yan siyasa ne. Kuma sun san yadda suka taimaka wa can jam'iyyar a baya aka yi kuskure ta nasara. To yanzu su ma ai sun fi mu sanin hanyoyin da za su bi don yadda za su ƙara nemo jama'a zo su zaɓi jam'iyyar PDP. Amma da almuhim shine mu ja su a jika, mu yi mu'amala da su, to wannan zai ƙarfafa musu gwiwa domin su ga cewar babu wani bambanci tsakanin wanda suke tunda da su da suka shigo yanzu. To zai ƙarfafa musu gwiwa don su ga cewar sun shiga lungu da saƙo don nemo jama'a. To ai ta jam'iyyar PDP yanzu gaskiya ba mu da wani rikici. Dama dai rikici ne a baya kafin a yi zaɓe, lokacin da wasu suna riƙon jam'iyyar. To amma yan jam'iyya ta riga ta raba katin jam'iyya a mazaɓu, kowa ya riga san wannan. Kuma an zo an yi zaɓen shugabanci na jam'iyya na mazaɓu. Kuma an zo an yi zaɓen jam'iyya na local government. Kuma yanzu an zo an ƙaddamar da zaɓuɓɓuka na jiha, wanda yake har daga tarayya ma an zo an ba da certificate an ƙaddamar da shugabanci na jiha. Kuma mu ma a matsayinmu na shugaban na jiha mun bi zones ɗin nan guda uku mun ƙaddamar da shugabanci na local government. Kuma su ma yanzu na mazaɓu mun fara ƙaddamar da su ma. To kin ga yanzu jam'iyyar PDP a jihar Kano ba mu da wata matsala na wani shugabanci, gaskiya ba mu da matsala.
Wannan farin cikin da zan nuna ba zai misaltu ba, domin duk lokacin da kake dan jam'iyya, kake aikin jam'iyya, babban burin ka jam'iyya tana ta karuwa. To yau an ce mun samu jama'a da akalla an kawo min list yanzu na Kiru Local Government sun haura mutum 200 wanda suka dawo jam'iyya.
To kin ga ko banza mutum 200 suka zo, dole suna da kamar mutum biyar biyar ko uku uku a gida. Kin ga akalla a yau na samu mutum 500. Wannan ya isa ne jinjina in je in kwana da farin ciki. Kuma duk wannan sanadiyar ɗan takara Abdulmajid Mai Yaƙi ya ba da gudunmawa sosai ta wa'annan mutanen su dawo jam'iyya, domin mutum ne da ya yi ba da kyaututtuka ga jari ga tallafi duba da yanayin da ake ciki. Ya taimaki al'umma a ƙaramar hukumar Kiru da Bebeji gaba ɗaya. Wannan tamagoyi da muke da za mu sami irinsa gaba ɗaya, to ina ga miki kowace jam'iyya za ta zama tarihi a ƙaramar hukumar Kiru sai dai PDP.
Ai farin cikin da muka ji a yau bai misaltuwa. Wannan jarumin gwarzo Abdulmajid, da za a samu irinsa mutum uku a wannan local government din, da an ci gaba fiye da inda kake tunani insha Allah, saboda mutum ne mai kishin al'umma, yana iya bakin kokarinsa akan al'umma yankinsa insha Allah.
Gaskiya wannan headquarter da shi Honorable Abdulmajid Mai Yaƙi ya bamu a matsayinmu na shugabannin jam'iyyar PDP a jihar Kano, sannan ya bamu ita a matakin local government, za ta taimaka mana wajen gudanar da aikace-aikacen jam'iyyar PDP, taro haka zuwa meeting. To wannan abu ne mai kyau wanda kuma insha Allah rabbi zai kawo mana ƙarin ma haɗin kai a cikin jam'iyyar. Kuma
Alhamdulillahi, a farin cikin ai ba zai misaltu ba, domin shi duk lokacin da aka ce kana wata tafiya, musamman ta siyasa, kamata ya ce kana da wani matsuguni wanda idan aka tashi neman ka an san ina za a neme ka kai tsaye. To alhamdulillahi, a baya ba mu da cikakke headquarter kamar wannan. To amma alhamdulillahi, a yanzu bisa ƙoƙari na wannan bawan Allah Abdulmajid Mai Yaƙi, ya samu mana da headquarter da ko taro za mu yi, za mu iya kiran taro a mazaɓu 15 da ke karamar hukumar nan ta Kiru. Da an ce ana kiran taro a headquarter, ba sai an faɗa ma mutum ina zai je ba, ya san ina zai je itarar da 'yan uwansa abokan tafiyar siyasa. Ita ce wannan headquarter da Allah ya sa ya mika wannan jam'iyya ta mu ta PDP mai albarka. Babu abin da za mu ce, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya biya masa bukatunsa na alkhairi da yake nema.
To alhamdulillahi, gaskiya farin ciki ba zai iya bayyanuwa a fuska ba. Kasancewar kafin wannan lokaci jam'iyyar PDP duk lokacin da ta tsawon lokacin da ta ɗauka, musamman mu a wannan ƙaramar hukuma, ba mu taɓa samun wannan dama da aka buɗe mana katafaren ofishi aka mallaka mana shi ba sai a wannan lokaci. To kin ga kuwa babu yadda za mu iya bayyana farin ciki, sai dai mu ƙara godiya ga Allah da addu'ar Allah ya ƙara kawo mana mutane nagari masu fatan ci gaban jam'iyya irin wannan jagora namu shi Abdulmajid Mai Yaƙi.